سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 27 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 16 ga watan 1 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i na al-Imam Ibnu Abu Hatim al-Busti. Yau za mu tashi babi albabu thani ashara, babi na 12, darasi na 43. Malam ya ce albabu thani ashara, babi na 12, istihbabul i'tizali an al-awami bil inqibad anhum ala dawami. Kaji babin kenan. Babi ne zai ambata maka zikirul istihbabi, zai kawo ma mustahabi ne, sunna ne, an gane ko, ƙauracewa mutane, ƙauracewa jahilai, ƙauracewa mutane shine al-i'tizali. Ina fata an gane, nisantar mutane. Daga nan aka samo mu'tazilawa da ya ce i'tazala anna wasilu, Hasan al-Basri kenan. Hasan al-Basri yana cikin koyar da karatu, sai wani ya tambaya, kafin ya bashi amsa sai shi Wasilu din ya ja wannan bawan Allah gefe guda, ya ce ni ko ina ganin a fahimta ta shine kaza da kaza da kaza. To kuma abin da ya bayar da amsar ta saba wa abin da Hassan al-Basri yake kai. Shine Hassan al-Basri ya ce i'tazala na Wasilu, Wasilu ya nisance mu. To tun daga sannan sai ake ambaton su da mu'tazilawa, saboda sun zo da aqidar da ta nisanci aqidar magabata. Dan Allah ana ganewa, shine ma'anar ainihin daga nan aka samu zaka ta jin a cikin ƙungiyoyin da suke rabuwa da musulunci akwai mu'tazilatu. An gane, daga cikin aqidarsu, babbar aqidarsu, mummunar aqidarsu, an gane, ba su yadda Allah yana da siffofi ba, su suna korewa Allah siffofi. Ba su yadda Allah yana sama ba, na fata an gane, ba su yadda Allah yana da siffofin da ake faɗe, irin siffofi na yana da ido, an gane, yana da hannu, an kiyaye da kyau ko, yana da ƙafa, yana da ƙauri, duk Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani da hadisi, duk ba su yadda da waɗannan ba. Dan Allah ana ganewa, wannan yana daga cikin munanan aƙidunsu. To shi karatun abin da yake nufi istihbabul i'tizali, ana son nisantuwa an la'awami ga amawa. An ci awamu nan jahilai ake nufi, dan zama da malami ai ba matsala ba ne wannan. Bil inqibad anhum, ta hanyar takurewa, an gane, daga gare su, ala dawami, titir, ko da yaushe karkar da ka rinka zama cikin jama'a. Zamo kana masallaci kana karatun Alqur'ani, in baka masallaci kana gida, kana gida da kai da iyalinka kuna hira, ko ka ɗau Alqur'ani ko ka ɗau littafi kana yi, abin da ake so kenan. Ba a san shiga jama'a, shiga jama'a zai cutar da kai ƙwarai da gaske. To akan abin da zai so ya zaburar da mu kenan. Eh, majalisa, a je a zauna a majalisa a yi ta shira. Da Allah ana ganewa, wannan babi zai tsoratar da mu ne, zai kawo mana falalar nisantar al'umma. An gane da kyau, ga zama kai kaɗai, kar ka cuɗanyi jama'a. In kana cuɗanyi za ka ƙwaru, za ka cutu, abin da zai kawo kenan. حدثنا عبد الله بن محمد بن سلم ببيت المقدس. A Baitul Maqdis na wannan karatun. Malamin nan nasu a Baitul Maqdis yake. Can dai Sham kenan ko? Dan Baitul Maqdis nan tana Syria ko? Qala ya ce haddathana Abdurrahman bin Ibrahima qala haddathana al-Walid qala haddathana al-Auza'i an az-Zuhri an Ata ibn Yazid al-Laysi an Abi Sa'id al-Khudri. Dama al'ada sai yakan buɗe mana da hadisi, sannan sai kuma ya ci gaba da kawo maganganun malamansa. A haka ya ce a kaida sako in zai fara ma da hadisi, kuma hadisin gangariya malam, muttafaqun alaihi ma, Buhari da Muslim ne suka haɗu wajen rawaito shi. Kala ya ce kila an faɗa an ce ya Rasulullahi, ya annabin Allah, ayyul a'mali afdalu, wani aiki ne fa falala? Ku rinka jifa, kullum muna irin wannan karatun. Sabon annabi hankalinsu da nazarinsu ya kai ƙarshe, su duk sanda za su tambayi annabi wani aiki, cewa suke wani aiki ne fa falala.
Ba ya Rasulullahi wani aiki ne mai falala ba. Ku gane bambanci. Wani aiki ne mai falala, wani aiki ne ya fi falala. Ana ganewa wanda ya fi falala ya fi mai falala. Ko ba haka ba ne? Kullum kai nazari abin da sahabbai suke tambaya annabi kenan. Ayyul a'mali afdalu, daga cikin ayyuka na ibadu wani aiki ne ya fi falala a wajen Allah, Allah ya fi ƙauna ya fi so. Kala sai annabi ya ce aljihadu fi sabilillah, yaƙi malam a tafarkin Allah, yaƙi na da falala. Aljihadu fi sabilillah, yaƙi a tafarkin Allah don taimakon addinin Allah, don tsarkake addinin Allah. Ƙila sai aka ce summa maza, sannan sai wani abu ne ya fi falala bayansa. Ƙala sai annabi ya ce rajulun, mutumin da zai kasance fi shi'ibin, a wani guri keɓantacce, mina shi'abi, shine ruwa da ta inganta. Ni ban ga ruwa da min shi'abil imani ba, min shi'abil imani. Anan ya ce min shi'abil imani, eh gaskiya zai iya zuwa kuskure ne. Rajulun fi shi'abin min shi'abi shine abin da ya zo a Buhari da Muslim. Dan Allah ana ganewa? Mutumin da zai kasance cikin wani guri keɓantacce daga gurare wanda suke ba kowa. Waɗansu suka ce a shi'ibu shine a tsariƙu bainar jabalaini, ƙa'ida kenan akasari a larabci nan ce a shi'ibu hanya da take tsakanin nan dutse da dutse, ga dutse ga dutse, sai a keta hanya a tsakiya. Wani sa'in Allah ne ke yin haka, wani sa'in yanzu mutanen Saudiya suna yi, su je su fasa dutse, an gane, ka ga nan dutse ne nan dutse ne, a tsaga shi a yi hanya. Wannan hanya ana ce mata shi'ibu, an gane. Sannan yana zuwa da ma'anar gurin da ba kowa, shine kamar saman dutse. Mutum ya tafiyarsa saman dutse, ya tafi wani guri ko ba saman dutse ba ne, gurin da ba kowa shine shi'ibu. Ya tafi wani guri da ba kowa, mina sha'abin, daga cikin guraren da babu kowa, can wajen gari, can nesan gari, ya tafiyarsa can. A wata ruwaya ya ce tafi da mai dabbobinsa da yake kiyo. Kaga ai dabbobin nan za su taimaka mar wajen nisa da gari, an gane? Eh, to ya tafi can, yattaqillaha, kawai ya ji tsoron Allah. Waya da unnasa, ya bar mutane min sharrihi, daga sharrinsa. Shi kansa in zai zauna da mutane sai ya cutar da su in bai wasa ba. To kayi nisa baka cikin mutane, ya za ka cuce su? Kai ma kuma haka ba su cuce ka ba. Ka tafi can jeji ya zamo ita. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisin da yake zabar da mu akan me al'uzlatu, an gane, shine kadaita, shine al-i'tizal din. Wannan falala ce. Akwai wani malami da ya yi hadisin sunansa al'uzlatu, fadlul uzlati, ya kawo hadisai akalla guda 27, kuma mafi yawansu hadisai ne sahihai ne. Dan ƙarami ne haka yi shi, sunansa fadlul uzlati, falala uzla, shine kadaita. Wannan hadisin yana ɗaya daga ciki. Hadisi ne gangariya wanda Imam Bukhari da Imam Muslim ya rawaito. Zaburar da kai ko yanzu yanzu yi tafiyar ka can wajen gari, ka je kai zaman ka, kamar yadda za ga mahaddata Qur'ani suna yi, ana kiransa iskali. Su tafi can ba bayan gari su samu wata bishiya su yi zaman su, su yi ta karatun Alqur'ani, su yi ta karatun Alqur'ani. Ina fata an gane. Ko yanzu kai tafiyar ka masallaci malam, ina fata an gane, masallaci dai ba ruwanka da kowa, ka je ka ɗau Alƙur'ani kai ta karatunka, in dai ba kasuwa ba, ba gida ba, kana masallaci. Wannan abin da ya kamata kenan. Amma baka tafi wani majalisi ba, fafutuka kake yi, kai ne mai haɗa majalisin ma a ƙofar gidanka. Dan Allah ana ganewa, a tattaru a zauna, kuma ba zancen da za yi ba zancen siyasa ba da ba zai amfanar da ku da komai ban gaya maka. Ta surutu ta zagin mutane, ta cin mutuncin mutane. Annabi ya ce aikin da yake mafi falala bayan yaƙi kuma rajulun, mutumin da fi shi'ibin, ya tafi wani guri keɓantacce da ba kowa, mina sha'abi, daga guraren da ake ɓuya, daga guraren da babu kowa, yattaqillaha, ya zama yana tsoron Allah, wa yad'un nasa, ya bar mutane, min sharrihi, daga sharrinsa. Me ake so a nuna ma? Karka cuci kowa. Dan waya da'un nasa min sharrihi, ya bar mutane daga sharrinsa, ana nufin shi ɗin nan dai kada ya cutar da kowa, domin duk inda ka nisanta da mutane, yaushe zaka cutar da su? Su muka ga kuma ka kuɓuta daga sharrin su din. Qala Abu Hatimin, Abu Hatimin zai ce dama haka yake, Bayan ya kawo hadisin sai ya dora da sharhi, ya dora da maganganun malamai. Abu Hatimin ya ce alwajibu alal aqili, domin littafi ne da yake magana akan mai hankali. Wajibi ga mai hankali luzumul i'tizali, ya lazamci nisantuwa anin minan nasin daga mutane aman gaba ɗayansu, shine aman gaba ɗayansu. Wajibi ne ga mai hankali, mai hankali fa muke magana, ya nisanci mutane aman baki ɗayansu, ma tawaki mukhaladatihim, hasbunallah, tare da kiyaye mu'amala da su, ya nisance su, ya kiyayi, shine tawaki, ya kiyayi mukhaladatihim, cuɗanya da su. Wannan shine wajibi ga mai hankali. Izil i'tizalu minan nasi, domin ka gani santar mutane, law lam yakun fi haslatun tuhumadu, idan da za a ce babu wata ɗabi'a wacce za a yaba a cikin nisanta da mutane, da za a ce babu wata ɗabi'a a bar yabo a ciki, illa salamatu, sai kuɓuta, min muqarafatil ma'asimi, daga aikata sabo, to lakana haqiqan bil mar'i, aiko lalle da ya zama ya fi cancanta ga mutum Allah yukaddira wujuda salamati, kada ya lalata samuwar kuɓuta kuwa, bilzumi sababil mu'addi, saboda lazamtar sababin da zai iya bayuwa ilal munaqashati, zuwa tattaunawa da mutane. Da za a ce nisanta da mutane ai ƙarshen falalarsa ƙwaya ɗaya ce rak, ita ce ka kuɓuta daga me, an gane, ka kuɓuta daga me, daga ainihin cutar mutane. Mutane ba su cutar da kai ba don ka kuɓuta daga cutar su. To aiko sai a ce ya cancanci mutum kada ya lalata rayuwarsa, kada ya cutar da rayuwarsa ta hanyar me, ta hanyar rasarwa kansa samun kuɓuta daga sharrin mutane. Domin matuƙar za ka zauna da mutane za ku tattauna, za a faɗa, za a faɗa, a cikin faɗan nan lalle za su faɗa ma baƙar magana, kai ma za ka iya gaya musu, za a yi da mutum, ina fata an gane, ko za a yi da wani, an gane, kuma kana ji, kai ma za ka tsoma baki a yi da kai. To da za a ce a kuɓuta daga mutane, nisantar mutane ba shi da wata falala da za a yaba illa kuɓuta daga sharrin mutane, ya ce ko da ya cancanci mai hankali ya lazamce ta, ko ba haka ba ne? Da ya cancanci mai hankali ya lazamci, an gane, nisantar mutane, shine al'uzlatu. Saboda me? Inda za a ce ballantana ba ita kaɗai ba ce, za ka samu damar da za ka yi ibada, ko ba haka ba ne? Za ka samu damar da za ka yi karatu, karatun alƙur'ani, zuciyarka ta tsarkaka. Saɓanin idan kana tare da mutane, ina tsarkin zuciya? Ana cikin saɓon mutane, ana yi da mutane, ana rigima da mutane, ana tattaunawa da su. Walaqad haddathana al-Hasan ibn Sufyana, ya ce hakika Hasan ibn Sufyana ya zantar da mu, qala haddathana Hibban ibn Musa qala akhbarana Abdullah qala akhbarana Shu'ba an Khubayb bin Abdurrahman an Hafs bin Asim an Umar bin al-Khattab, daga Umar dan Khattab, qala Sayyidina Umar ya ce khuzu bi hazzikum min al-uzlati, ku riƙi rabanku, ku riƙi rabanku min al-uzlatin na kadaita. Kowa a cikin ku ya zama yana da wani lokaci da zai rinka kadaita. Shine ma'anar karatun. Umarni sai na Umar yake mana, wa nasiha yake mana, gargaɗi yake mana. Lalle kowa a ce a cikin ku yana da wani rabo, an gane, na kadaita. Kana da wani lokaci da zaka rinka kadaita, kai kadai, kai zaman ka malam, kai ta ambatan Allah, an gane, ko baka ambaci Allah malam, kan ta kai baccin ka, ko kai shiru ka rinka tunani akan janibin Ubangiji, ya fi ma sauƙi malam. حدثنا عمر بن سعيد بن سنان الدائي بمنبجة, sunan gari ne Manbija, a Manbija a cikin garin Sham yake, ina fatan an gane, ina nan a cikin ƙasar Halba a yanzu. Halba tana cikin ƙasar Sham, domin baje ɗin ta yaye manya-manyan malamai wannan garin. To a cikin ƙasar Sham take. Shi ya ce na samu wannan karatu ne a wajen wannan babban malami nawa a garin Manbija. Manbija, Manbija, man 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 mun jaye ne, Manbija, Manbija. قال يتي حدثنا حماد بن يحيى البلخي Kala ya ce samitu Sufyan bin Uyaynata yaqulu, ya ce ra'aytu Sauriya, da mu abokin juna ne shi wannan Sufyan Sauri, shi kuma wannan Sufyan bin Uyayna, ta zamani ɗaya suka yi. Wannan Sufyan ibn Uyayna, shi kuma wannan Sufyan Sauri. An gane? Yace na ga Sufyan Sauri fil manamin, a bacci. Fa qultu lahu, sai nace da shi, ausini, yi mun wasiya. Fa qala, sai ya ce, aqilla ma'arafatin nasi, ka karanta sanin mutane. Aƙilla ma'arifatan nasi, ka karanta sanin mutane. Aƙilla ma'arifatan nasi, ka karanta sanin mutane. Har su uku ya maimaita mun. Ka ji mana inda muke ta, akwai wanda za ga shi kullum so yake mutane su san shi. Duk inda ya zauna sai ya yi ƙoƙarin ya cusa kansa, ya samo soyayyar mutane, a ce ai wani abokinsa ne, anguwa kaza na san wani, anguwa kaza na san wani. Wallahi bala'i zai zama ma Allah da gaske nake ba. Wallahi sanin mutane ba alheri ba ne. Allah shine gashi abin da ainihin Sufyanin Sauri yake wannan bawan Allah. Ka karanta sanin mutane, waɗanda ka dan san su ya isa. Ka karanta sanin mutane, ka karanta sanin mutane, ka karanta, saboda me? Sanin mutane dole sai kai mu'amala da su. In baka je ba za su zo ma. In baka je ba za su zo ma. In baka je ba za su zo ma. To kuma wannan ashi zai sa dukkan kuma ka lalace. Baka da kanka, baka da wani abu da za ka yi. An gane, kullum a cikin zuwa ziyarar man, wani ya zo, wani ya zo, za ni waje kaza, za mu yi mitin kaza, za mu yi mitin kaza. Allah sarki, wani bawan Allah, wani laccara ne yake cewa na rantse ma da Allah ba minti 10 ba ma yi kullum a cikin mitin. Wai ya kai kuma ƙarfe 1 dare, 12 dare, ba yi da lokacinsa. Yake cewa shi ya gaji da wannan rayuwar. Allah dole ka gaji da ita. Allah ya tsare mu. Haddasa na alqaddani bin raqqati.
Ya sanin mutane.
Ban gane sanin mutane ba. Yanzu sanin mutane malam, duk inda ka je waje aka kan kurɗaɗa mutane su san ka. Ka je waje kawai an gaggasa, ba ruwanka da cewa sai ka cusa kanka sun san ka. Har wani kun saba da su, kun ci gaba da mu'amala da su. Ai shine ma'ana sanin mutanen. An gane ko? Yanzu akwai inda zaka je, duk inda ka zauna sai ka yi aboki. Saboda kai zaka cusa kanka. Malam ina kake ne kaza kaza, ita hira. A ban lambarka. A ba da Allah, ko ba ya shine sanin mutane ko ba akwai su ba. Sai ya karɓi lambarsa, sai an saba, shikenan. Ai a waje kaza, a unguwa kaza ina da aboki ne, a unguwa kaza ina da aboki ne. A wannan ba a so. Shine abin da ake yi. Eh, a jirgi muka da, amma kaga yanzu gashi nan wani ma a waje kaza, a kun gaisa, musulmi ne dan uwanka, shikenan kawai karɓi da shi. Malam ba lalle ba lalle kun ƙara sabawa ba. An gane, Allah ya samu dace. Shine ma'anar karatun. Sanin su ɗin nan to zai ƙara ma mu'amala da su. Ita kuma so ake, ba ana bayani akan uzula ba, kai da ake so ka karanta ma rayuwarka kullum ba ka fitowa, ba kana nisantar al'umma, to ya kuma zaka tarawa kanka abokai da jama'a da dole sai ka fito din ko da dole sai ka yi mu'amala da su malam. Eh, wanda kaɗan sani ma sun isa. Haddasa na raƙaɗani bin raƙati, shi ma sunan gari ne raƙata ɗin. A nan wannan bawan Allah mun ɗau karatu a wajensa. Haddasa na Almaruziyu qala sami'tu Ahmad bin Hanbalin yaqulu, ya ce na ji Ahmad bin Hanbalin yana cewa ra'aytu ibn Sammaki, na ga ibn Sammaki ya katubu ila akhin lahu, yana rubuta wata wasiƙa zuwa ɗan uwansa na jini, ga abin da ya ce da shi: in istada'ta Allah takuna li ghairi llahi abdan, idan ka sami iko kakka zama bawan wani Allah, ma wajadta min al-ubudiyyati buddan. An gane ko? Mutukar ka samu damar wannan bautar, kada a ce kana bautawa wani Allah, fa fa'al, ka aikata, ka yi iya ƙoƙarinka kar ka zama bawan wani. To bawan wani, wannan da yake nufi yanzu duk inda ka san wani mutum, wata ran ba dole ya kun yi mu'amala da shi ba. In kun mu'amala ba dole ya ka bauta mana ba. Bauta na nufin hidima, ba dole ya kai mu hidima ba. Hidima kuma ake so kaiwa Allah kawai, Allah kawai ake. In kana da ikon duk inda za ka karɗaɗa, kada ka zama bawan wani, ka zama mai wani hidima iya ƙoƙarinka. An gane ko? Ya ce fa ka aikata. Ƙala Abu Hatimin, Abu Hatimin rahimahullahu ya ce, al'aƙil mai hankali, La yasta'bidu nafsahu li amsalihi, shine ma'anar. Yanzu zai fassara ma ma'anar bautaccen da ake nufi. Kasan yana tsoma baki ya ma sharhi. Sai ya ce mai hankali baya bautar da kansa ga sa'anninsa. Ina ma'anar bautar da kai ga sa'anni? Bil qiyami, ta hanyar tsayawa, fi ri'ayati huquqihim, ta hanyar kula da haƙoƙinsu. To ai abokanka ne, tunda abokanka ne, duk wani haƙƙin wani bawan da yake da shi akan ka, ka tsaya da wannan haƙƙin, sai ka ba shi haƙƙinsa. Ma'ana dirar da Allah ya haɗa ka da kai da mutum, mala yana da haƙƙi akan ka kuma, ko walau haƙƙinsa da zumuncinsa, ko walau haƙƙin maƙwabtaka, walau haƙƙin kaza, hukukul islamiyya ma wajen guda 30 ne. Haƙƙin musulmi akan musulmi wallahi guda 30 ne malam, kuma duk sun inganta. To yanzu dan Allah wannan bawan Allah kana bashi wannan haƙƙin, da Allah ba bauta bace, ba hidima bace? Shine abin da yake nufi. Sai ya ce to idan mai hankali baya bautar da kansa ga waɗanda suke sa'anninsa, shine bil qiyami fi ri'ayati huquqihim, shine ta hanyar kulawa da haƙoƙinsu, wa tasabburi ala wurudil azaminhum, kaji ba, da kuma juriya akan cutar da shi da suke yi. Tunda ka san su, ka zauna da su, ai dole suka cuce ka kuma kai haƙuri. Ma waje da ila tarki dukhuli fihi sabilan, mutuƙar ya samu damar da zai bar wannan hidimta masa din, na fata an gane, da ba su haƙoƙin, mutuƙar ya samu damar bari, to mai hankali zai bari ko ba zai yadda ba. Yanzu ka fara gane karatun sanin al'umma da za ka yi, da malamin can yau ke baka shawara ka karanta sanin al'umma. Karanta sanin al'umma zai taimaka ma wajen karanta bin kowa sai ka bashi haƙƙinsa, don yana da haƙƙi a kanka. Dan Allah ana ganewa? Dan Allah kuna gane karatun? Eh, waɗannan ma da ka sani ya ishe ka, ka ba su haƙoƙinsu. Kai kake ƙoƙarin ƙarawa kanka sanin al'umma, su kuma duk wanda ka sani lallai sai ka ba shi haƙƙi, ko kuma lallai wata ran sai ya cutar da kai. In kuma zai cutar da kai, dole sai kai haƙuri. Shine sai ya ce to mai hankali kuwa malam zai kasance ma waje da ila tarkil dukhuli fihi sabilan, zai iya ƙoƙarinsa in dai ya ga akwai damar da ba zai kutsa kansa cikin wannan lamari ba, to zai bari kuwa. Domin izi li'annahu idza hasama, kaji ba, domin idan ya yanke an nafsihi daga kansa babal ihtiladi bil alami, idan ya yanke wa kansa ƙofar cakuɗi da mutanen duniya, shine bil alam, wal mukhaladati bihim, da cuɗanya da su, in ya yanke wannan abin shine hasama, to tamakkana min safa'il qalbi, to lalle ku zai samu damar tsarkakar zuciyarsa. Shine abin da ake gaya ma. Ka yanke wata mu'amala da mutane, ba ruwanka da su malam, kai ma ta kanka kake, da kai da waɗanda ka ɗan sani ɗin kana ƙoƙarin kuma ba su aiki, ya za ka ƙaro wa kanka? Shine ya ce duk mutumin da hasama, an ce hasama yankewa, duk mutumin da zai yanke wa kansa ƙofar ihtiladin cuɗanya bil alam, shine mutane, shine alam nan ba bil alimi ba. In an ce al'alimi malami kenan, in an ce bil alami mutanen duniya kenan. Wal muhaladati bihim, idan ya yanke mu'amala da su, to tamakkana zai samu dama min safa'il qalbi, zuciyarsa za ta tsarkaka wallahi. Wa adami takaddurul auqati, kuma zai samu rashin lalata lokacinsa fiɗa'ata a wajen biyayya ga Allah. Zai samu, ba za ka samu, za ka samu dama da za ka yi biyayya ga Allah, za ka samu tsarkakar zuciya. Amma ka buɗe wa kanka ma'amala da mutane, to ma'amala da mutane nan za su hana ka tsarkin zuciya, don dole za su ɓata ma, za ka ɓata musu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma za su lalata ma lokutanka na biyayya ga Allah. Saboda mai ana can ka tafi wajen wani, ka tafi wajen wani, ya gayyace ka bikinsa, ya gayyace ka ina, kana gari kaza, kana gari kaza. Kuma dole ne, tunda ya san ka, ka san shi, dole ya gayyace ka saboda saka je. In baka je bai jawo shinka, ya gaya ma bakar magana. To amma in ka daddatse waɗannan abubuwan mana, za ka samu nutsuwar zuciya. Sannan ya ce malam za ka samu ibadunka ba za su kaddara ba, ai ma'ana biyayya ga Allah ba za ta lalace ma ba, za ka samu isasshen lokaci na bin Allah. Yanzu an ce kullum sai an fito an je majalisi duk inda yamma ta kuma za a dawo bayan 10 da dare majalisa, sai 11 dare.
Wani sa'in sai 12 dare. Duk waɗannan lokutan, duk wannan lokutan malam, ba guda ɗaya ma kaji, duk wannan lokutan malam, dan Allah ba su lalata ma lokacin ibada ba da za ka samu dama haddace Alƙur'ani ko izifi biyar biyar kace za ka rinka ɗauka kana yi. Ina fata an gane. Zikiri, bita karatun Alƙur'ani, ibadu, duk da ka samu wannan damar, amma waɗannan majalisar da shauransu su suke hana mu nutsuwar biyayya ga Allah. Wannan gaskiya ne. Mala ya ce walaƙadista amala al'uzlata jama'atun. Al'uzlata nan mafa'ulin bihi ne, shi aka fara gabatarwa, an gane, saboda jaddada karfafawa. Laqadista amala al'uzlata, haka zaka ce, jama'atun min al-mutaqaddimina ma al'ami wal khasi ma'an. In ji babban malami Abu Hatim al-Busti ya ce wallahi jama'a da yawa magabata, an gane ko, sun yi amfani da kaɗaita, shine al'uzlata, kuma kaɗaitan nan mal'ami tare da mutane gama garima, wala khasi da waɗanda ma ba gama garin ba ma, duk sun nisanta da su ma'an baki ɗaya. Kaji magabata sun yi ƙoƙarin nisantar da kansu daga amawa, gama garin mutane, sun yi ƙoƙarin nisantar da kansu daga kuma keɓantattun mutanen ma, irin a ce malamai, mutanen kirki. Hatta malaman mutanen kirkin su kansu ba su je sun liƙe musu kullum sai sun zauna da su ba, su ma su ba su dama su kaɗaita, su ma su tafi su kaɗaita. Bari labari shi ne ce kama haddasana, ga nan zai baka labarin. Ya ce kama haddasana Muhammad bin Ibrahim al-Khalidiyyu qala haddasana Dawud. Ka san komai sai ya kawo ma isnadi malam. Qala haddasana Dawud bin Ahmad bin Sulaimana ad-Dimyadi. Mu ne yanzu muke labari ba isnadi, wallahi ba isnadi malam. Ne mai ta hira malam kawai, an gane shi manzurman malam ma ba zan ce ma wane ya ce wane daga wane daga wane dan ka samu ingancin labarin. Wala shi komai komai a labarin nan malam ya gaya ma wallahi. Kowane labari ya sun ce ma haddasa wane an wane an wane, ba gashi muna ji ba. Kala ya ce haddasana Abdurrahman bin Affana kala ya ce sami ibn al-Mubaraki, na ji Ibn al-Mubaraki ya kule yana cewa ada Fudailun, Fudail bin Iyad fa, wanda na taba gaya muku daɗin daba ne ya daina dabanci. Kam lususun ko kam da muke cewa lususun saru khususan, Fudail bin Iyad yana ciki malam, ya zama yanzu babban malami malam. Ya ce to Fudailu ne bin Iyadin ya je duba Dawuda Ɗa'i, shi ma ɗan uwansa ne bawan Allah, ya je duba shi ba shi da lafiya. Fa a galaka Dawudul baba, ka ji ba, shi Dawudu ɗin sai kulle ƙofa da ya ji labarin ya zo, ya ƙi yadda ya shigo. Nan ba khasun ba ne, nan ba magabaci ba ne, ba ya ce magabata suna yin uzula ba, kuma uzulan nan amu da hasu. Yanzu Fudailu bin Iyadin khasi ne, ai ma'ana yana daga cikin mutanen kirki. Dawudu ɗaƙi ɗa'i mutumin kirki ne, ya je duba shi, amma da ya ji labarinsa ya ji muryarsa kawai ya garkame ƙofa, shi Dawudu ɗa'i ɗin. Kuna gane karatun? Wajalasa Fudailu bin Iyadin malam sai ya zauna kharijal baiti, a ƙofar gida, ya baki yana ta rusa kuka saboda ya rufe makofa. Shi ma Dawudu ɗin dakhilal baiti, a cikin gidan shi ma sai ya zauna ya baki yana shirga kuka. Duk wannan labari mai yake so ya baka? A'a, wai ba sai da su zauna su hira ba. Hasi ne fa, shi ma hasi ne, amma yana son ya baka labari ne magabatan mu ma suna ƙoƙarin ainihin kaɗaita kansu. Abokinsa ne, mutumin kirki ne, malami ne, ya zo ziyarar sai duba ya bayar lafiya, amma ya ƙi yadda ya shigo, daga da ya shigo su shagala, ya kulle ƙofa. Shi kuma ya kulle ƙofa ya ce kai wannan malam biyayya ga Allah ta kai malam, ya zauna yana ta kuka, an gane, saboda bai samu da shi ma kuma ya zauna cikin gidan shi ma yana ta kuka.
Amma assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mutanen mu ne yanzu kawo mutum haka.
Sai ce To haushin ka zai yi.
Haushin ka zai ji.
Ya ce an fasa dubiyar ya yi bashi, amma shi ya san dalilin da ya rufe ƙofar, ba dan baya son ganinsa ba ne, ba dan ƙiyayya ba ne, a'a, saboda kaɗaitan nan da ake so in ya ɗan shigo ba mamaki kuma wata ibada ga Allah ɗin a ɗan rage ta, dan dole za a ɗan tattauna ko Wanda na zo duba ka ne ba jiki ya shi wannan hirar da za a yi za ta katse karatun Qur'ani, za ta katse zikirin Allah da biyayya ga Allah. Ka ji sufaye na gaske, yan gaske.
Akar makalla Ya rufe ƙofa.
Zuciyarsu tana da kyau.
Eh.
Ai kamar akwai wulakanci.
Ba wulaƙanci malam, in dai da wannan niyyar ne malam, in dai da wannan niyyar ne ba matsala.
Kai na yanzu.
Eh.
Akwai masu sana'a da larura ce tilas cikin hulɗa da mutane. Misali malamin makaranta, likita, za ka yi hulɗa da 'ya'ya, za ka yi hulɗa da iyaye.
Ɗan kasuwa.
Ɗan kasuwa. Saboda haka mutanen da za ka sani a duniya sai sun wuce hankali.
To wannan dai.
Kai kamar mu yanzu wannan nasiha da kai mana.
Eh.
Ta tsaya mana ƙirji.
Na gode da kyau, haka ake so. Eh, kana ƙoƙarin ka faɗaɗa da kana ta faɗaɗawa.
In rage, amma in na rage na cutar da wasu.
To.
Domin malam makaranta ne. Akwai masu neman admission, akwai masu matsaloli, za su zo gunka da matsalolin da ƙwaƙwalwa ma ba ta ɗauka.
Ai ba wannan ake nufi ba.
Ko ka ba su attention ba akwai
Dan Allah, ba wannan ake nufi ba. Dan Allah, ka saurare su, ka ba su admission, kai komai, shi kenan ka rabu da su.
Haka ake yi.
Shi ne to daman ai wannan dole ne ka kyautata al'umma. Ai ni ba a ce kar su zo ba, ba a ce ka guje su ba, ba a ce ka je ka laɓe ba.
Wannan zuwa duba shi ba aka.
Eh. To ba na gama ba wai muhimmancin uzulatu ba. Dan Allah, ba ana nufin muhimmancin uzula ake so a gaya ma ba. Wanda kaga yayi haka yanzu kenan me ake koya maka a karatun nan kai? To ni ma in takaita. Ko ba haka ba ne ko? Ni ma yanzu in iya ƙoƙari na malam wajen dan nisantar mutane don in samu lokacin bautar Allah. Ina fatan kuna ganewa da kyau. Shine abin da ake nufi. Amma a matsayinka na malamin makaranta ko na ma'aikaci na menene, sun zo maka, ai ba wannan ake nufi ba. Sun zo maka, ka biya musu buƙatar su, amma kuma ka ƙara wai wani buɗe kanka, sai ka san shi, sai ka ɗau lambar wayarsa, sai kai ƙoƙarin ku saba ya zama abokinka. Wannan ne ka rage, wannan ne kada ka yi dan ka rage wa jama'a. Amma duk mutumin da ya zo wajen ka sai ka ce ɗan kasuwa ne kai fa, ma'aikaci ne kai fa, ba ka ake nufi ba kwata-kwata, shi ba gane karatun ba. Ka rage wa kanka. A'a. To yanzu Allah da ba haka ake nufi ba mala, an gane. Gaida mara lafiya ma ba dole ne ka je ba, ba wajibi ba ne, amma idan ka je yi gaggawa ka tashi, kar ka daɗe. Na fata an gane. Wannan yana son ya nuna ma kaji yadda magabata suka ɗau muhimmancin uzula ma na ƙarshe. Ya zo duba shi amma ya ƙi yadda ya duba shi, ya tsaye yana ta kuka, shi ma yana kuka. Duk kukar damuwa ce, duk kukar cewa mu dai haka abin nan da muka yi shine daidai. Dan Allah, waɗanda suka yi wannan sai kai nazari kai tsaye. To mu kuma ya yanzu dan Allah muna uzula?
Malam, ku duk magana da kake faɗa, mutane ne wanda suna da zuciya mai kyau, suna da uzuri. Yanzu in ka je gurin mutum, mutum sai ya kwana 100 ne maka alheri, rana ɗaya in ya maka shi kenan sai ka sa shi a zagi. Amma yanzu mutumin nan da ya je shi wannan sai masa uzuri, sai da hango alheri ne yasa ba zai gan shi ba. Amma yanzu kai mutum ya je kulle maka ƙofa sai ya sa sharri, sai ni zai wulaƙanci a wannan lokacin ne.
To a shi ne bari mu ɗora.
Malam, me ake so mu ɗauka a cikin wannan kawai?
Abin da ake so mu ɗauka, mu nisanci mu'amala da mutane, mu nisanci, da Allah a saurara, mu nisanci yawan mu'amala da mutane. Da Allah yana za ta hana ka biyayya ga Allah. An gane shine. Bari mu ɗora ka ƙara jin ma wata ruwayar, bari mu ɗora ka ƙara ji. حدثنا الحسين بن محمد السنجي قال حدثنا علي بن المنذري قال حدثنا الحسن بن مالك قال سمعت بكر بن محمد العابد يقول yana cewa قال لي داود الدائي, malami na Dawud Da'i ya ce da ni, ya Bakar, ya Bakaru, istauhish minan nasi, ka nisanci mutane, kama tastauhish minas sabu'i, kamar yadda kake nisantar zaki. Yanzu dan Allah akwai wanda yake son ya zauna da zaki? Akwai wanda yake son ya zauna da kura? Akwai wanda yake son ya zauna da damusa? To haka za ka rinka nisantar mutane irin yadda za ka nisanci kar ka. Dan Allah, ana sabo da zaki? Ana sabo da damusa? Kar ka yadda ka saba da mutane. Bari ka ƙara jin wata nasihar. حدثنا محمد بن أحمد بن الفرج البغدادي بالأبلة, أقرن أبلة مكان دشي. قال يتي حدثنا إبراهيم بن حماد ابن زياد قال حدثنا عبد العزيز بن الخطابي قال عبد العزيز بن الخطابي يتي رؤي إلى جنب مالك بن دينار تابعيني. Yace an ga a gefen Malik bin Dinarin An ga kalbun wani kare azimun ƙato, dahamun mai ƙiba, a Saudi baƙiƙirin, rabidun a zaune a gefensa a zaune. Babban malami ne, ba tabi'i ne. Haddasana Malik bin Dinar, ko ga an ce haddasana Ibn Dinar, ai muna yawan ji ko. Faƙila lahu, sai aka ce da shi, ya abaya haya, alkunyarsa ce, yana da ɗaya haya, ya abaya haya, ala tara hadha kalba ila jambika, baka ganin wannan karan a kusa da kai? Ƙala, sai ya ce, haza, kaga wannan karan, khairun, shi ya fi alheri a gare ni, min jalisa sau'i, daga mummunan aboki. In zauna da wannan karan a nan gefe na ya fi in zauna da jalisa sau'i, mutumin banza wanda ba yi da kirki, wanda duk maganar da zama wataƙila sai an yi da wani, sai ya zagi wani, sai ya ci mutuncin wani, sai ya ƙirƙiro min, ya ƙaƙaba min neman in ci mutuncin wani, in zagi wani. To in zauna da karen nan ya fi min alheri. Malam, ana nuna ma nisantar mutane ko ba haka ba ne ko? Qala Abu Hatimin, Abu Hatimin dai rahimahullahu ya ce, hadha allazi zahaba ilayhi Dawud Da'i, kaga abin nan da Dawud Da'i ya tafi akai, wa duraba'uhu, da abokansa, min alqurra'i, masana alqur'ani, min luzumil i'tizali, da suka lazamta wa kansu nisantuwa ma min alhasi, daga mutanen kirki, kama yalzamuhum zalika, kama yadda suka lazamta wa kansu min al'ami, nisantar waɗanda ma ba mutanen kirki ba ne. To fa aradu bi zalika indi, malam ga karatun zai ƙara fassara ma, ya ce fa ni fa a gani na suna nufi riyadatul anfusi, suna son su saba wa kansu ne, ala tasabbur alal wahada, kawai akan su saba wa kansu juriya kan zama su kadai. Malam, shine abin da ake so a koya ma karatun. Duk wannan nasiha da ka gani, duk wannan batu da suke yi, malam, so ake a saba maka da zama kai kadai. Yanzu wani wallahi ba iya zama shi kadai minti 10 ba zai iya ba, sai ya fito, har ya ka zo mana, wane zo a zauna yi hira. Malam, duk karatun abin da ake so a nuna ma at-tasabburu min luzumi, ya ce riyadatul anfusi, suna son su sabar wa zuciyarsu ala tasabbur, juriya, alal wahadati, akan kadaita, wa isar diddil khuldati, da zaɓin da fifita kishiyar ma'amala, alal mu'asharatin, da zamantakewa da mutane. Suna son su saba akan kishiyar wato mu'amala. Wace ce kishiyar mu'amala? Shine zamantakewa kai kadai. Fa innal mar'a, domin shi mutum, mata lam ya'khudh nafsahu, duk inda bai ja zuciyarsa ba, bai tarki ma ubiha lahu, da barin abin da aka halatta masa, to ana haifin alaihi. Malam ya ce to ni ina tsoratan masa aluqu a fi ma huzira alaihi, zai afka cikin abin da aka haramta masa. Duk mutumin da bai saba wa kansa janye abin da aka halatta man ba, yanzu zama da mutane ba haramun ba ne, ya halatta mutukar zaka kiyaye, shine ka'ida in ji malamai. Mutukar zaka kiyaye yi da mutane, mutukar zaka kiyaye cutar da mutane, zama da mutane fa ba laifi ba ne. To amma abin nan da aka halatta maka, kai ƙoƙarin hajiya wa kanka nisatar da kai daga abin da aka halatta ma, don me? Don tsoron kada ka afka cikin abin da aka haramta ma. Malam faɗi shine karatun nan, abin da ake so a gaya ma. Don duk mutumin da ya nisanci mutane, insha Allahu Allah zai taimakar wajen tsarkin zuciya, zai kuma samu tsarkaka daga yi da mutane. Don ya zama fi yawan zama da mutane, malam, akwai me, akwai me, akwai yi da mutane, akwai cutar da mutane. Bari ka ji nasihar da malam zai ma. Malam ya ce wa amma sababul ladhi yujibul i'tizala min al'ami kafatan. Malam, ga dalilin da yasa nace ka nisanci mutane gaba ɗaya ma. Ya ce wa amma sababu, amma sababi allazi yujibul i'tizalu, wanda yake sa dole ne ma min al'ami a ƙauracewa. Akwai ruwayar min al'alami, na ga ita tafi ƙauracewa mutane kafatan baki ɗaya, ƙauracewa min al'ami duk za ta iya ɗaukar ma'anar. Sababin da yasa na ce ya zama wajibi ku ringa ƙauracewa mutane baki ɗaya, huwa shine ma arrabtuhum, Nan ya ce ma azzafihim. Wannan nusa da ni ban yarda da ita ba, waccan nusa ta fi. Ma arrabtuhum, arrafa arrafa, ma arrabtuhum. Ya ce sababin da ya sa ya zamo nisantar mutane dole ne, ya ce iya abin da na karanta su ne na fahimci mutane. In je Abu Hatim al-Busti ya ce wallahi na fahimci mutane, shine arrabtuhum, na karanci mutane. Ka san ɗabi'ar mutane? Min wujudi dafan alkhairi, daga cikin ɗabi'o'in mutane akwai su da ƙoƙarin binne alkhairi, wa nashar sharri, da yaɗa sharri. Sai yasa ka ji na ce ma dole a rabu da mutane. Mafi yawan mutane akwai su da binne alheri da yaɗa sharri. Sababi na ɗaya kenan da na ce ma wajibi ne a ƙaurace musu. Li'annahum, ƙarin bayani ne, ya ce domin su mutane yudfinuna alhasanata, suna ɓoye kyakkyawan aiki, wa yuzhiruna sayyi'ata, suna bayyanar da mummuna. Shine mafi yawan al'adar mutane, ni na karance su, in ji Abu Hatimul Busti. Ya ce fa in kana lamar'u aliman, ya ce idan mutum malami ne, to al'adar mutane badda uhu, ya ce dan bid'a ne. Ya ce badda uhu dan bid'a ne. Ya ce al'adar mutane ce. Wa in kana jahilan, idan mutum jahili ne, ayyaruhu, sai su ta aibata, su ce bakin jahili, bakin jahili mala. Wannan al'adar mutane ce. Wa in kana fawqahum, idan ya fi su kima da daraja, hasaduhu, ya su yi hasada. Na karanci mutane sosai. Wa in kana dunahum, idan bai kai su kima da daraja ba, haƙaruhu, nan kuma ya su wulaƙanta shi. Wa inna daga, in ya fiye surutu, ƙalu, inda ya furta magana ya magana, sai su ce mai hizaru, mai yawan surutu ne. Wa in sakata, in kuma kullun shiru yake yi baya magana, ƙalu, sai ka je suna cewa ayyun, ai daƙiƙi ne, daƙiƙi ne, bai iya magana ba. Shine ayyun, bai iya magana ba, sai za ku gaji shi kullum a cikin shiru. Wa in kadara, idan ba shi da alheri, yana ƙuntatawa kansa, mutum ne minister of defense ne, yana ƙuntatawa kansa, ƙalu, sai ka ji suna cewa muƙattirun, matsolo ne, matsolo ne, akwai matsolanci. Wa in samaha, idan ko mai alheri ne kuma fa, mai kyauta ne kuma fa, ƙalu mubazziru, sai ce almubazziri ne, almubazziri ne. Sai ya ce to fannadimu fil awaqibi almahdud anil maratibi. Ya ce to wallahi duk mutumin, duk mai dana shina, duk mutumin da zai dana shina a ƙarshen rayuwarsa, almahdud anil maratibi, kuma zai sare daga dukkan martabar da Allah ya bashi, manigitar rabi qaumin, shine wanda ya rudu da waɗannan, da mutanen da haza na atuhum, wannan shine ɗabi'arsu, aw garrahu nasun, ko kuma mutanen da suka ruɗe shi, hazihi sifatuhum, wannan ita ce siffarsu. Mutanen da wannan da muke bayani shine siffarsu, to wallahi a ƙarshen rayuwarsa sai ya dana shi na in ka ce za ka yi mu'amala da su, ko kuma wallahi a ƙarshen rayuwarka sai martabarka ta yi ƙasa, matuƙar ka ce za ka yi mu'amala da waɗannan mutanen da su ne ɗabi'arsu. To shine dalilin da yasa na ce muku ku ƙaurace musu. Yanzu da Allah in ka ji karatun nan, dan Allah ɗabi'o'in nan da malam ya faɗa ba ɗabi'o'in mutanen zamanin mu ne yanzu? Dan Allah ba ɗabi'o'in mutanen zamanin mu ne yanzu? To kuma su ne zaka je ka ce zaka rashe da su, ka rinka hira da su, ko ka ce zaka jawo su a jiki, ka san su ka zauna? Duk mutumin da ya rodo ya ce kaskantacce, almahdudu anil maratibi kenan, mai nadama a ƙarshen rayuwarsa shine wanda zai rudu da waɗannan mutanen waɗanda shine siffarsu. Kaji mutanen da wannan ita ce siffarsu. Kuma in kai nazari, malamin nan da ya wannan jawabi ya faɗi waɗannan mutane, malam Allah ce ka ce kamar a yanzu yake, dan duk wannan siffofi da ya faɗa siffar mutanen yanzu ne. To waɗannan wanda suke da wannan siffar shine za ka rudu da su, su ne za ka zauna da su, su ne za ka jawo su a jiki, su ne za ka ringa ƙoƙarin kai lallai ya kasan su. Kaga me kenan? Sai yasa muka ce ma ka kaɗaita da mutane wajibi ne, ya zamo kana nesa nesa da su, ya fi ma alkhairi. Allah ya datar da mu. Ina ganin matsaya anan. Allah ya sa masa albarka, Allah ya datar da mu. Sai mu tashi walaqad haddasana din ko. Allah ya sa masa albarka abinda muka karanta. Allah ya datar da mu. Wa alaikumus salam. Malam, yanzu ka fahimci karatun yanzu?
Na fahimta.
Yawwa, ba kai kaɗai ba, mafi yawa ina ganin duk mun fahimta yanzu. Ina jin ka.
Malam, na ce yanzu misali kamar wannan karatun da ya ambata, idan mutum bai cuɗanyi mutane ba, ya za a yi kuma ya gyara musu kuskurensu? Idan mai gyara ne shi, shi ma wannan ya zama wajibi a kansa.
Aka ce ta adamu al-mu'min al-qawiyyu khairun min al-mu'min ad-da'ifi. Mumini kakkarfa shine wanda in ya zauna da mutanen zai iya gyara su, ba za su iya cutar da shi ba, shi su juya shi ya zama su. Ka gane? To wannan khairun ya fi alheri min al-mu'min ad-da'ifi, daga mumini rarrauna da kaga cewa in ka zauna da shi za su narkar da kai, kai kuma ka zama mai irin ɗabi'ar su, to ka guje su shi yafi. Dan haka sai ka tsaya ka bi kowa sanin kanka. In ka san kai ƙauyi ne, da wahala ka ɗabi'anta da su, an gane, kuma za ka iya jure musu, za ka iya haƙuri da su, ka yi mu'amala da su, shi ya fi alkhairi fiye da ka nisanta da su. Da a cikin littafin can al'uzlata da ya kawo jawabin nan, muna taima bayani ne na falalar uzula da Allah, ana ganewa. Amma kuma hadisin can na annabi da ya ce al-mu'min al-qawiyyu khairun min al-mu'min ad-da'ifi, sai dai wa fi kullin khairun, kowanne yana da alheri. Wanda ya ga ba zai iya mu'amala da mutane ba, dan kai mu'amala da mutane da wahala ba su hallaka ka ba, ko wataƙila baka ɗau ɗabi'o'insu ba, an gane, ƙaurace musu alheri ne da kai. Kai da kake ganin kana da ƙarfi, in ka cuɗanya da su ba za su cutar da kai ba, sai dai kai ka jawo su. An gane? Kai musu nasiha, an rago, ka gyara wannan, ka gyara wannan, kuma ka duk bala'in da duk cin mutuncin, duk bala'in za ka jure, za ka yi haƙuri. To kai ma kai kuma kai ka fi wancan falala da daraja, amma dukkan ku kuna da alkhairi. Ka an fahimta ko? To Allah ya datar da mu. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna. Wa yake magana? Ina ganin gaisuwa Shazaliyu.
Malam, na ce wannan karatun idan mun wannan na fahimce shi, mu'amalar da za a yi wa 'yancan kas ɗin da wancan malami ya yi wa ɗan uwansa wannan malamin, saboda ya zama kas ne yau ya zama gida biyu kenan. Daman maganar amawa ba a mata su bai dace da mutum ya je ya narke kansa da su waɗannan ba. Dan idan kai wa su amawa irin waccan mu'amalar da ake wa kas, to dole za su fahimtar da kamar na ji malam yake
Yake cewa ya wulaƙanta ni ma, ya zo duba ni. Yawwa, daman baka ji wancan hasin ba ne, sai yasa shi ma da ya saka kukan, shi ma ya saka kukan, ko ba haka ba ne? Kuma duk ba wanda ya damu a junansu cewa ya wulaƙanta ni, kowa ya san menene wannan abun. Kawai ƙoƙari ake a nisanci mu'amala ɗin, an gane, kuma hasu ne. To kuma amu yau ya zo duba ka, kawai ka ce ka kulle ƙofa da Allah, ni ba na son ganin ka, ai kaga wannan fushi zai da kai, kuma wannan aya zai haifar da gaba da shauransu. Ba haka ake nufi ba. Ƙwarai haka ne abin da kake nufi. Lalle abin nan da kai jawabi malam shine abin da ake nufi. Yadda zaka mu'amalanci khasu, khasu su mu'amalanci junansu, ya bambanta da yadda zaka mu'amalanci amu. Abin da duk ake nufi, ka rage mu'amalantar mutane baki ɗaya, walau khasu ɗin da amun ɗin, malam zai taimaka ma samun wadataccen lokacin da zaka bauta wa Allah. Kawai shine abin da karatun ne yake so ya nuna mana. Da Allah jama'a na ga, amma ba ce ma aka yi haramun ne mu'amala da mutane ba. Ina fata an gane, kar kai mu'amala da su, mu'amala duk da ta dace ta alheri, ai zaka gamu da su a masallaci ne, a wajen wa'azi, a wajen zikiri, a wajen mu'amala ta kasuwanci, ta aiki, da ana nufin kada yi, ba haka ake nufi ba. Ka koma jeji kai zaman ka, ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi, kada ka yawaita nanike musu da shiga cikin su, hasatan dai gashi nan daba kala kala, majalisa kala kala da za a buɗe a yi ta zama wacce ba ta da wani alheri, ko ba karatu kuke ba, ko ba to ka shi ne abin da ake nufi. Da Allah ana ganewa yadda za ka samu lokaci da za ka yi biyayya ga Allah, ana ganewa shi ake nufi. Duk wata mu'amala da za ka yi mutum wacce ba za ta amfane ka duniyarka da lahirarka ba, ka nisance shi, ka nisance ta. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Yanzu baka jin magabata cewa.